Ban san ko yana zuwa dajin ba. Eh? Yanzu don Allah ɗan siyasa ya zo ce ma da shi za a shiga daji, akwai gaskiya a nan? Daji wai za a shiga. Mu abin da muke so matsalar tsaro ta zama malami, ɗan siyasa, ɗan kasuwa, waye matsalar tsaro ba ta shafe shi ba? Akwai? Yanzu fa daga cikin jihohin da suke da wahalar zuwa akwai jihar Zamfara. Muna wurin taro cikin satin nan, wani wanda suka zo muka sauka wuri ɗaya, 'yan ɓangaren jihar Zamfara ne, ya ce wallahi ba su minti 15 cikakka ba da barin wuri aka hallaka mutum a wannan hanyar da suka bi. Bi ma'ana kamar suna wucewa aka tara hanyar. Ni da shi muke magana. Suna wucewa abin ya faru. So don haka matsalar tsaro a fahimta ta ba matsala bace ta siyasa. Abin da ya faru a jihar Kebbi ya sha faruwa a jihohin Borno da Yobe da sauran jihohi na ɗauke yara. Wannan hamma a Katsina ya faru ai ko? Wannan mummunan al'amari ne. Kai nan ma Kaduna ya faru, hanya Abuja, makaranta wata jami'a nan ta harkar daji. Duk ya faru. Me muke so mu kawo? Wannan masifa ce da za a tashi da addu'a. Masifa ce da za a ja kunnen gwamnoni da shugabanni su tashi tsaye. Ba magana wasa ba ce. Kai ma da kake nema ka faɗa wa mutane abin da za ka yi musu, amma kar kai ƙoƙarin amfani da mutuwar mutane da kashe-kashen rayuka a matsayin abin kamfen, kamar yadda shine matsalar Najeriya. Abu na biyu, kamar yadda aka sani, Allah ya taimake mu, mun ga takarda tana yawo. Kira da muke ta yi ko zuwa na jihar Katsina, na ba da sallar Juma'a a masallacin Juma'a na Kandahar da ke nan cikin birnin Katsina. Kuma mun yi kira ga gwamnan jihar Katsina da ya taimaka, ya taimaki sunnar Manzon Allah, ya sa a gayyato masussukatul kazzabi, masussuka a zo a zauna da shi, muna da tambayoyin da za mu yi masa. Masussuka yana yunkurin kashe addinin musulunci ta hanyar raba alƙur'ani da sunna. Bala'in da masussuka yake yaɗawa yana jan jahilai, yana sa musu shubuha. Idan ba a titsiye shi ba an gane ƙaryarsa, to akwai matsala. Mun yi kira ga mai girma gwamna da ya taimaka ya kira masussuka a zauna da shi, ba bugu ba zagi, amma fa muna da tambayoyi. Tunda dai Alƙur'ani ya gaya mana idan mutum ya mutu ya bar matarsa za ta zauna a gidansa shekara ɗaya, mata'an ilal hauli ghairi ikhraj, har shekara guda cur tana gidansa ba mai korarta. Sannan kuma Alƙur'ani ya zo ya yi magana akan mace za ta yi abin nan na wata 4 da kwana 10 ta gama iddanta, abin nan ɗinta ya ƙare, ta kaba. Wane ne za a yi? Ya abin yake? Wace aya ce ta soke wata? Ko a'a duka za a yake da su a lokaci da ya abin zai zama? Ai kaga akwai buƙatar bayani ko? Irin waɗannan tambayoyin suna da yawa da muke da su ga masussuka. Zai mana bayani akan aikin haji, zai mana bayani akan sallah, yadda ake azumi da sauran al'amura, duka muna da tambayoyi akai. To Allah ya taimake mu, gwamna ya ba da takarda officially, an gayyato masussuka, za a yi zaman titsiye ga masussuka. Don haka muna fatan Allah ta'ala ya ba da iko al'umma su fahimci gaskiya. Manufarmu ba cin mutuncin wani ba, al'umma su fahimci gaskiya cewa masussuka fa ba addini yake karewa ba, zargi ma ake ɗan ba zata ne, an ɗauki nauyinsa ne ya kawo ruɗani cikin musulunci. Amma in ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka iya yin addinin musulunci ba sunnar annabi, ba zai yiwu ba. Amma a zo a zauna ɗin ya ji, to kaji Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai wasu waɗanda suke ƙoƙari sai an fito da Abdul Jabbar, har an samu wasu lauyoyi da irin su shaware. Ina mamakin wanda ya ɗauki shaware wani abu. Ire-iren waɗannan mutanen wai su ke zuwa prison suna yanzu su ne 'yan gwagwarmaya a fidda Abdul Jabbar daga prison. Wai Abdul Jabbar ɗin nan mutane sun san abin da yake wa hadisan annabi kuwa? Sun san cin mutuncin da yake wa sahabbai da matan annabi da irin miyagun siffofin da ya ta siffanta annabi da su? To muna kira ga duk mutumin da yake son a fito da Abdul Jabbar, idan bai sani ba ya koma ya saurari maganganun Abdul Jabbar da kuma ƙalubalantarsa da malamai suka yi Waɗannan abubuwa shin ya janye su ne? Ya tuba ne? Ya daina ne? Abin da yake siffanta annabi da shi ba ka iya buɗe bakinka ma ka maimaita magana, bai yiwuwa, ba ta faɗuwa. Kuma akwai kasasuwa, kuma an tambaye shi bai iya ba da amsa ba, saboda ba kan daidai yake ba. Amma yau wasu mutane irin lauyoyin nan masu neman suna, ka san idan lauya yana neman suna sai ya zama lauyan kare haƙƙin ɗan adam. Ka san da mutum ya ce wai haƙƙin ɗan adam yake karewa, sai ya koma wani hero. Kare haƙƙin ɗan adam akan me? Inda ɗan adam yawa Allah ta'annuti, yawa musulunci ta'annuti, nan ne zaka kare shi? To ko bi isa lizalimin badala, tir da abin da kuke akai. Kare haƙƙin ɗan adam in ya taɓa Allah, faɗa da Allah ne. Kare haƙƙin ɗan adam in ya taɓa janabin annabi, faɗa da addinin musulunci ne. Amma idan an cuci mutum bai yi komi ba, a kare haƙƙinsa, wannan musulunci ne, kuma sunnar annabi ta zo da shi. Haka kuma Abubakar ya faɗa lokacin da ya zama khalifa. Ya kamata masu irin wannan su san ainihin abin da suke yi. Allah ta'ala ya ainihin gyara zuciyarmu. To, kamar yadda mun sha faɗa, akwai alamomi da suke sa shugaba ya samu nasara. Ana ganewa? Duk shugaban da kaga al'ummarsa tana ƙaunar shi, tana masa addu'a, akwai alamun zai samu nasara. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ahabbu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi so, waɗanda Allah ya fi so, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, sune waɗanda kuna ƙaunarsu suna ƙaunarku. Muna gane wannan? Suna son ku, kuna son su, suna muku addu'a, kuna musu addu'a. Wa abghadu umara'ikum ila Allah, shugabanninku da Allah ya fi fushi da su, allazina tubghidunahum, wanda ba ku ƙaunarsu, wa yubghidunakum, su ma ba su ƙaunarku, kuna musu addu'a ta sharri, kuna tsine musu, suna tsine muku. Ana ganewa? Bari in ba mu misali. Shugaban ƙasar nan makwabtanmu Nijar, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, sojan nan, General Abdulrahman Tchiani ko? General Abdulrahman Tchiani. Ko a satin nan kaga yadda ya tsaya a wani ƙauye, al'ummar ƙauyen suka taso, yana ta gaisawa da jama'a suna rungumar shi. Wannan alama ce ta so ko ta ƙi? Ta so ce. Idan na ga shugaba mabiyansa na son shi, to wannan yana sa ni ma in je ina ƙaunar shi. Alamu na gwada cewa yana musu adalci. Ana ganewa? Don haka shugaban ƙasar Nijar muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya ƙara masa albarka, domin ya yi ƙoƙari ɓangare daban-daban. Akwai wanda zai faɗu, akwai wanda ba zai faɗu ba. Kuma hatta wannan lamarin ƙasar nan tamu ya dame shi, ya ba da shawarwari yadda za a fita daga wannan halin, an ƙi sauraron sa ne. Idan za ku iya tunawa, ai ba komai ake faɗa ba ko, amma duka ishara da hannunka mai sanda da zai yi, ni a guri na General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya fi ƙaunar Najeriya musamman ta arewa akan wancanaka. Ni haka fahimta ta take. Shugaban ƙasar Nijar. Kuma sannan za ka ga tsarin waɗanda za su yi mutane adalci. Yanzu kamar Prime Minister Nijar ɗin, Prime Minister Nijar wani in zan iya tunawa sunansa Ali Lamine Zeine ko? Ali Lamine Zeine. Wannan Prime Minister Nijar da ka kalle shi kaga mutum na tsatse, ko zuwansa Najeriya. An lura mutum ne na tsatse, irin yana cikin mutane masu natsuwa, mutane masu daraja, masu mutunci. Wallahi daga cikin alamun al'amarin ku zai yi kyau, shugabanninku su zama mutane ne masu mutunci. Amma 'yan dambe malam, mutane suna dambe a abin ɗin jam'iyya, ai ta dambe. Su 'yan demokaradiyya sharri ne kawai, sai dai kawai ku yi haƙuri da jarabawa. Mu jarabawa ce Allah ya mana. Ana ganewa? Jarabawa ce Allah ya mana. Ka duba wancan na Burkina Faso, ko wani matashi, yawwa, ka duba yadda mutane ke son shi, mutanen shi na son shi. To kaji, mu ko riga kaya ce a jikinka, inda za ka yi mana adalci ba shi muke nema ba, ba kaki ba, ko riga kaya kasa, in dai za ka yi mana adalci, al'umma za ta samu sauƙi, za a samu tsaro, za a samu asibiti, za a samu al'amura na daruriyat na rayuwa. Ai abin da bawa ke nema kenan. Amma 'yan siyasa A ɗau ƙasa a baku a kasa zama lafiya, kullum sai an kashe mutum. Soja bai huta ba, ɗan sanda bai huta ba, mata ba su huta ba, yara ba su huta ba, kullum magana kenan. Wannan ba masifa ba ce? Wannan masifa ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Abubuwan da yakan ba a cewa komi, sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi ya kuma ainihin ba mu wato mafita akan wannan yanayi da ainihin muka samu kanmu. Ɗan uwa, kada a manta da yin addu'o'i kyawawa ga wannan ƙasa tamu Najeriya, da fatan alkhairin Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Babu abinda ba mu da wata ƙasa da ta kai Najeriya. Kuma ko yau aka samu matsala a Najeriya nan, la samahalla, wallahi ba ƙasar da za ta iya karɓar mu. Yanzu mutanen Kano kawai su yi tururuwa su yi Nijar, sun fi 'yan Nijar ɗin yawa. To wa zai ɗauki wani? Bari a ce gaba ɗaya duk mu an taya can, kaga matsala ce. Don haka mu yi addu'a Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Wallahi na yi baƙin ciki yadda na ga matsalar tsaro ta fara shiga jihar Kano. Ita fa jihar Kano, bari in gaya mana wani abu. Jihar Kano Allah ya sanya ta a matsayin ƙashin bayan yankin Arewa. Ƙashin baya wanda in ya karye ba a miƙewa. Haka jihar Kano take. Yawa, ko da Kaduna ce headquarter Arewa, amma kuma Allah ya tokare Arewa ne da jihar Kano. So duk wata masifa da za ta faɗa jihar Kano nan da kake gani, wallahi abu ne da ya kamata hankalinmu ya kai gare shi. Ana ganewa? So don haka mun fara jin nan da can ana yawan kai hare-hare a jihar Kano, ana kashe mutane, ana kwashe mutane. Kuma alhamdulillah mun ji daɗin matakin da gwamnan ya ɗauka, inda an nuno sama da Hilux, ya ba da Hilux sama da, sun ce sama da 20 da mashina don a tsare jama'a. Mu abin da muke so respond menene, a yi da wuri, ba abu sai ya ɓaci ba. Muna roƙon Allah ya saka gwamnan da alkhairi. Kuma duk wanda yake da gudunmuwa ɗan siyasa, ko ba jam'iyyar kaɗai da gwamnan ka ba, matsalar tsaro ta zo jihar ka kamar gobara ce ta kama gidanku, ka taya a kashe ko ka tsaya kana dariya, wane ne za ka yi? To wannan matsalar tsaro wallahi gobara ce. A jihar Zamfara matuƙar 'yan siyasan nan ba su haɗa kansu ba, ba za a taɓa magance tsaron jihar Zamfara ba. Jihar Zamfara, tsoffin gwamnonin nan da tsoffin sanatocin nan da masu yi yanzu da gwamnonin da ke yi yanzu, in dai ba su haɗa kansu ba suka yi ta siyasa da wannan tsaron, yanzu wanda aka kora da matsalar tsaro shi ma da matsalar tsaron yake so yawa ya kori wannan. In suka ci gaba, abinda haka yake nufi, su su ci gaba da jin daɗi, jinin al'umma suna tsilala. Dole ne tsoffin gwamnonin jihar Zamfara, tsoffin sanatocin jihar Zamfara da masu ci da manyan 'yan siyasa na jihar Zamfara su zo su haɗa kai don a sama wa jihar Zamfara mafita akan wannan bala'i na tsaro. Wannan matsala da ta kunno kai a jihar Kebbi na fara kwashe 'yan mata, wannan fa farawa akai. In ba a tashi tsaye ba, tun ana ɗaukar guda 25 ko guda 50, za a dawo ana ɗaukar guda 100 kaza. Jama'a muna gane wannan? To wannan matsala, kada wani ɗan siyasa, ɗan takarar gwamna ne, ɗan takarar sanata ne, ya yi amfani da wannan dama ya ƙara jefa jihar Kebbi cikin fitina. A jihar Sokoto, menene wai idan manyan giwa suna faɗa, menene ake cewa? Ko wani yawa. To kada manyan 'yan siyasa su maida jihar Sokoto wajen siyasa. Ba siyasa ba ce, tsaro ba siyasa ba ne wallahi. Rayukan jama'a ne da mutuncinsu ake magana. Ya kamata a tashi tsaye a yi kamar ana yi. Jihohin Katsina nan ma a yi da gaske, kada a shigar da siyasa a cikin harkar tsaro. Tsaro ya fi ƙarfin haka. Sauran jihohi gaba ɗaya. Sannan muna kira ga gwamnatoci su ji tsoron Allah. Gwamnatoci su ji tsoron Allah akan jinin bayin Allah. Gwamnatoci su ji tsoron Allah akan jinin bayin Allah. Wannan maganar da ake yi ta Trump, wallahi ba wasa bace. Ko jiya ko shekaran jiya na gani a labaransu na Turai sun faɗi dalilai guda uku da zai sa su kawo hari Najeriya. Dalilansu guda uku, daga ciki bayan wanda suka faɗa sun ƙara kawo su dalilai point uku suka fitar. Matuƙar abin nan yana nan sai sun zo da wannan harin don su ƙwaci ‘'yan uwansu Kirista. Su kuma Kirista na Najeriya ba duka ba, Amma da yawa waɗanda suke magana wawaye ne, sakarkaru ne. Suna ƙara gayyatowa a zo a yaƙe mu. Abinda suke gani, idan aka jeho bom daga Amerika zai samu musulmi kadai. Wannan shine tunanin wawaye daga cikin Kiristoci, ba duka ba. Alhali ƙasarmu za a rusa. Ƙasarmu ce mu da su, aya ƙasarmu ke. Ana gane wannan? To yanzu suna jin daɗi. Ɗazu nake kallon wani ya je garin Dikwa ya yi bidiyo. Ɗaya daga cikin Kiristoci, wai yana nuna gidajen da aka ƙona, aka kori wanda suke gidajen. Wai duk gidajen nan da aka ƙona gidajen Kirista ne. Dikwa gari ne na Kirista zalla, musulmi suka kore su suka zauna a gurin. Don Allah wannan ba ƙarya wannan Kiristan yake ba? Dikwa, a nan wa ya san jihar Borno? Akwai wanda ya san jihar Borno a nan? Wanda ya san jihar Borno, Dikwa garin Kirista ne? Wai Dikwa garin Kirista ne? Kirista fa. Wai Dikwa gari ne na Kirista, ka jihar Borno fa, jihar Musulunci, wanda ko Shehu Dan Fodiyo kai Borno fa ana musulunci sama da shekara 1000. Ka san wannan, Borno ana musulunci sama da shekara 1000. Wai amma yau wani arne ya je ana tafiya a mota, bidiyon yana nan yana yawo. Ana tafiya a mota yana ɗaukar garin Dikwa ɗin, yana ɗauka wai Dikwa gari ne na Kirista, musulmi ne suka yi musu genocide, suka kore su, suka karɓe garin. Ni ina mamakin mutanenmu, ba ku da baki ne, ba ku da baki. Wannan ba ƙarya ba ce? Sai ka zo ka ɗauki wannan bidiyon kai ma kai sharhi ka ƙaryata shi, ka tabbatar da abin da yake daidai. To amma ina ana muku ƙarya kuna ji kuna gani. Ka duba wannan masifa. Wannan maganan harin da ka ji ana yi, in ka ga ba a kawo shi ba, ba a samu damar da ake so ba ne. Amma wallahi sai an kawo shi. In dai ka ga ba a kawo ba, dama ce ba ta samu ba. Amma yanzu sun gama cinye ƙasashen Larabawa, sun kwashe man Iraki, na Libya ma sun ɗebe, yanzu man Najeriya shi ke gabansu.
Jibi ma za su zauna za su tattauna.
To kaga kuma har yanzu wakilan musulmi irin su Jama'atun Nasrul Islam, irin su Supreme Council, irin su Muslim Right Concern da ire-iren su, kamata ya ba wai ku fito ku yi magana kaɗai ba, ku tura delegation ya je can wurin. Delegation ya je can. Allah ya taimake mu da wani shugaba daga ɓangaren ƙungiyar Afirka, wane ne na Afirka, ya fito ce babu genocide in northern Nigeria. Magana shi ba ƙaramin tasiri ta ba. Wannan abin da kuke gani ba wasa ba ne. Ku riƙa ɗauka abu da mahimmanci. Al'umman mu ce ake so a kashe, a sake cusa mu cikin fitina wadda tafi wadda muke ciki. Idan mutanen nan suka tsomo kafa inda muke, wannan darasin ma ba za mu yi shi ba. Kai ko mun yi shi sai ya zo da dokokin da gara ma ba a yi shi ba. Don haka ba ƙaramin magana ba ce, da fatan za a ɗauki mataki, a yi addu'o'i, a ci gaba da addu'o'i da sadakoki da alƙunutu, a ɗauki abin da gaske ya zama yana zuciyarmu. Muna da fitintunu iri-iri an cuso mana a cikinmu, mun rasa yadda za mu yi da kanmu. A haka kuma a waje har yau wai kan fa, yau kan ta fitar da sanarwa cewa lallai ana musu genocide. Maimakon a matsayinsu na su ne dattawan su ce a wannan ba gaskiya ba ne, wai yau ma sun fitar da sanarwa ana musu genocide. Menene amfanin ƙungiyoyin musulmi? Kun yi shiru.
Gaskiya kamata malamai ku tashi ku yi
Ai matsala sai ku ce malamai, har kuke faɗa. Abu ne da baka yanzu da nake magana ni kaɗai, ai kullum kura tana cin me menene ɗin da ya ware, kyarkeci yana cin me. Yanzu kana magana ne kai kaɗai, kawai ra'ayinka ne, amma wata ƙungiya ta fito ta yi magana da yawun ƙungiyar, in ka tashi misali wa za ka kama? Wa za ka kama? Ai ƙungiyar ce ta magana da yawun me ƙungiyar. Jama'a mun lura? Amma ba a yi ba. Wasu mutane sun yi kane-kane, su kuma suna jin tsoro. Shi yasa kaga a nan na yabawa mataimakin shugaban majalisa abin nan Sanata Barau Maliya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan tsaurin idan da yayi a majalisa akan Trump ba ƙaramin alkhairi ba ne. Majalisar ku ta nuna ba ta goyon bayan katsalandan daga waje, kuma yayi maganganu akan Trump. Wannan alama ce ta ƙwarin gwiwa, kuma maganarsa ta fi ta malamai tasiri. Dalili kuwa shi mai mulki ne, su kuma malamai abin da aka ɗauke sa ana kallahu.
Iyakarta kenan. Don haka ni ina ganin a samu ƙungiyoyi, misali kamar yadda kuke, za ku iya kuna da ƙungiyar matasa. A yau za ka je kai wa ƙungiyar rijista, ko ku 10 ne a ƙungiyar, kuka zo kuka yi magana sai ta fi tasiri. Misali ƙungiyar matasa masu kula da kaza, ƙungiyar kaza masu kaza. Yanzu duk wanda suke magana matasa kaza a ba su mulki, waye ciki ya fito yana kare wannan matsala? Sai Nadir, sai ɗaya ɗaya. Ba mu da lauyoyi? Akwai ƙungiyar lauyoyi musulmi. Ba musulunci aka taɓa ba? Aka ce musulmai na wa Kirista kisan kiyashi? Ko ba haka ba? Ƙungiyar lauyoyi musulmi me matsayarku? Ƙungiyar malamai me matsayarku? Ƙungiyar limamai me matsayarku? Ƙungiyar kaza me matsayarku? Za ku shiru ne a cutar da ku? Haka ya kamata? Ko ku fito ku faɗi gaskiya? A ƙasar nan yana da wahala a ba da tarihin kisan ƙare dangi da aka yi a Kuru ta Filato, da aka yi a Zangon Kataf. Ko ba haka ba? Ai idan za a lissafa a zo a yi zube ban ƙwarya ta mana, suwa ake wa kisan gilla? Waɗanda ake cewa an kashe a jirgi ya yi kuskure ya kashe mutane, ‘yan maulidi. ‘Yan maulidi ba musulmai ba ne? Ba cikin mutanenmu ba ne? Ba ruwanka da maulidin shi a nan gurin, ko kana yi ko ba ka yi, wannan ba shi ne magana ba. Sai an je kashe al'ummarmu, nawa aka yi haka? So mu ake wa kisan kiyashi. Rikicin Boko Haram suwa ya fitar watsawa? Musulmai ne. A jihar Borno jiha ce ta musulmi zalla, jihar Yobe jiha ce ta musulmi zalla. Su ne jihohin da Boko Haram ya fi tabawa. Da ake kai bama bamai, masallaci nawa aka yi bom, mutum nawa ya mutu a Kano rana ɗaya? A jihar Kano mutum nawa ya mutu a nan Yanya? An lura mutum duk wannan ba a da report ne? Ya kamata wannan abin duk ku yi. Wai ni Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Akwai wata Kirista yi man san ko malam ya gani ma, wata yar Kaduna ne ko ai bidiyon ta tana yawo.
Na.
Ta ce mun yarda an gayyace Amerika ya zo. A ce ya zo ya kashe ɗan ta'adda. Ana cewa musulmai ne. A zo a kashe musulmai. Ya ce in ma ba haka ba, a ce Kiristoci an fi kashe su da yawa, an fi kashe musulmi. Ya ce ƙalubale, ni 'yar arewa ce amma ni Kirista ne. Ku mutanen ku ba ku da midiya ne.
Akwai cikin Kirista masu adalci, ka san ai Qur'ani haka ya faɗa.
Mace ne har ta kama hannun celebrity na Kano.
Qur'ani ya ce
Ya ce in aka ce fim ne, kunan ku ne a baje.
Eh.
Har ya ce malaman ku na addini in za a tozarta su ku ne a kan gaba. In za a daura aure, wallahi wata mace ta gani.
To ka gane karatu?
Sai ya ce in za a yi aure sai a ɗauko aure manyan ku gwalagwale ku ta tallatawa, amma ga abin da yake cin ku, mu muna tare da ku.
Jama'a kun fahimta? Shikenan. To
Ta ce mun san ku an fi kashewa, dan me yasa ba za ku yi magana media yanzu?
wannan Allah ya saka mana alkhairi. Mu abin da muke kira gaba ɗaya ga gwamnati ta dakatar da kashe kowa. Ko ba haka ba? A daina kashe musulmi, a daina kashe kirista, kai ko dabbobi da ake harbin shanu a daina. Ko kajinku kuke kashewa, gaba kuke ci ko baya kuke yi? Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce a cikin Kirista ko Ahlul kitabi akwai masu adalci. Wani lokaci dalilin su muke ragawa, amma akwai masu adalci suna fitowa su faɗi gaskiya, akwai kuma waɗanda suke fanɗare kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Mafi yawan matasanmu na midiya sai dai matashi ya kafe hoton malami da ya saba wa ra'ayinsa, ya zagi malamin ciki da bai. Mu matasanmu da suke midiya da yawansu cin mutuncin malamai suka fi mai da hankali, amma ba abin da ya dame su ba.
Ai malam, ko wannan abun ma comedy suka mai da abun ma na Trump ma da sai suka haɗa hoton Tinubu da Trump.
Eh, haka ai komi, ai abin da yake nema yayi comedy, yayi comedy.
Suka mai da abun.
Idan yayi comedy sai ya samu me? Sai ya samu dama yayi trending. Wannan waya da ake amfani da ita ce a nan da na nuna muku. Wato wani dan bidiyo nake da shi na wasu yara 'yan comedy, wai suna comedy amma da gawa, za a yi sallar gawa. Comedy da sallar gawa, ga gawa cikin likafani, ga ta a cikin makara. Wai sai gawan ya kama, wai da gawan ya magana sai kowa ya gudu, sai wani gurgu guda ɗaya kasa guduwa. Da gurgun ya kasa guduwa sai gawan ta riƙe gurgun, yana ta tsalle yana. Yanzu don Allah ƴaƴan musulmi suke wa musulunci haka, idan gobe wani ya zagi musulunci Me za mu ce? Ni fa na ga hoto da bidiyo suna yaɗawa na genocide. Wai Kirista na cewa suna nuna wa yake sa mutanen shi a cikin farin kyalle? Ba mu ba ne? Wai gawawwaki a farin kyalle, wai duka waɗannan Kirista ne aka yi wa genocide. Don Allah ka duba. Wai ba mu iya magana ne? Yadda ka san an mana baki ba mu iya magana. Yadda kake zaton ƙasar nan fa ta wuce wurin. In ba ku tashi kun yi magana ba, za a yadda ne cewa abin da aka faɗa kanku haka ne.
Malam, ai maganar da ka yi wa Malam Ma'azu yanzu, maganar ka kai kai kaɗai ne.
Eh.
Shi wannan yarinyar cikin maganganun sa ma ta faɗi. Yace mutum da ya innocent aka iya magana ba ji. Yace ai kuna da manya irin su celebrity ku masu yin fim da manyan ku, mutum da ya yi magana ya ce ya fi mutum 1000.
Gaskiya ne.
Suke me yasa ba za su yi magana ba?
Za mu yi ƙoƙarin a yi magana insha Allah.
Mun bi comment din har ɗan uwanta annawa suna zagin ta.
Eh.
Take ai a cikin mu in muka nemo labari wanda duniya sun san su, su suke magana, duniya take ɗauka.
A ƙwarai kuwa.
Yace ku ba ku da shi wallahi ba.
Akwai amma ba su da amfani.
Ba su da amfani.
Eh, na mala.
Kamar irin su Abin da nake sa nace su malaman
Eh. Na.
ko saboda ku ne kuke da alaƙa a cikin sama. Wani kai malam kana da dama ka kira shugaban izala. Kana da wannan dama ka kira shugaban wannan jama'atin nasu yawa, kana da wannan dama.
Gaskiya ne.
Idan ka ba da shawara malam, idan ba su yi ba, ka je ka kira ire-iren ku da gefe kuka abu da za su yi shawara.
Gaskiya ne. To gaskiya duka ina ba ku uzuri, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Kuna yin iya bakin ƙoƙarin ku a inda kuke ƙoƙarin ku a iya abin da kuka sani. Wato abin da ya faɗa haka ne. Amma akwai abin da wani lokaci za ku ga nan zan ce wani abin ba zai faɗu ba saboda waɗannan na'urorin. Wani abin ba zai faɗu ba ne. In ka ji na ce wani abin ba zai faɗu ba, na tsallake. Ana ganewa? Eh, yanzu kaga ai da ne magana akan tsaro, ba na yi magana kan tsaro ba, kuma na yi magana akan jihar Kebbi khususan, da yake na jihar Kebbi ai shine sabo, ko ba haka ba? Abin da ya sa ni na yi magana akan jihar Kebbi, wani da na ga ya fito, wai maganar da yake ba damuwar shi yara da aka sace ba, shi ya za a yi su yi amfani da wannan su kada gwamna. Ka duba ɗan arewa da masifa. Kun ban wannan? Gwamna mai ci yanzu, wannan masifa da ta faru, a matsayinka na gwamna kana jin daɗi a zo a kama wani a jihar ka? Ban tsammanin a samu gwamna mai murna an kama ɗalibai a jiharsa. Idan ka shiga damuwa sai ya fi ka shiga damuwa, domin shi za a dama. Maimakon ka zo ka ce mishi muna ba da shawara ko muna so gwamna ya yi kaza, a'a, muna kira ga Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya sani cewa ba zai iya tsaro ba. Wato ba matattun magana, maganar shi ba alheri cikinta. Kaga wannan masifa ce. To yadda ya faɗa ɗin nan haka shine matsalar sauran jihohin, ka kalla da kyau ka gani. To matsala da muke da ita shine ana ganin malamai suna iya warware matsala. Tunanin da ake yi, malamai ba su iya komi can can da kuke zato, kuma hatta daga ƴan uwansu malaman za su iya yin abin da za su iya, amma wani abin ba a iya ba. Zato ne kuke yi mai kyau, amma yanda al'amarin yake ya wuce nan wurin. Ana gane wannan? Misali yanzu, gwamna nawa ne ake da alaƙa da shi wanda za a kira shi a waya ya ɗauka a bashi shawara? Da yawa ba su ɗauka waya sai idan suna neman ƙuri'a. Jama'a muna ganewa? Sai idan suna neman ƙuri'a. Ba su ba, akwai waɗanda malamai ne masu wa'azi, amma sun samu wasu mukamai a gwamnati ko sun samu wata ‘yar ɗaukaka, baka isa ka kira su ba. Zaton da suke da ka kira su ce musu za ka yi baka ci abinci ba su taimake ka. Ba wannan ba, akwai waɗanda na sani limamai, ni ban yadda da wannan ba. Wayoyi na guda biyu ne ga sunan, da wanda ake aikin midiya da wannan. Awa 24 in ka kira ni za ka same ni, sai dai na yi bacci, amma za ka same ni. Kuma an sha kira na da matsaloli tsakar dare. Wani abin dole yake sa ka yi shi a matsayinka na shugaban al'umma, amma akwai malaman da baka isa ka kira su ba. Kuma in na faɗa maka su yanzu za ka yi mamaki. Malaman addini ne, ba ta inda za ka kira su ɗauka. Sun riga sun kai saman ruwa, ba sa jin kira. Jama'a ko mun gane matsalar? Yawwa, Kila ko imam zai iya gaya maka, malamai ne da yawa za a biyo ta hannunmu ana ganin za a same su, sai dai mu yi yar dubara saboda cewa ba a samun su zai janyo musu bakin jini. Akwai yanda muka yi wannan magana wata rana ana taro, duk malamai ne a wurin, sai aka ce malam wane da malam wane da malam wane duk dubara ka baka samun su a waya, ko yaushe ba su ɗaukar waya, in ma ta shiga ba su ɗauka, in an yi text ba sa reply, in an yi WhatsApp ba sa reply. Malaman addini da ƴan uwansu malamai masu wa'azi fa, yadda aka san shi haka aka san ka, amma bai ɗauka waya ka, bai ɗauka kai mutum da zai magana da kai ba. Kowa yana ba da nashi me ya fahimta. Da aka zo kai da na ce a ba gaskiya ba ne, suna ɗaukar wayar gwamnoni, suna ɗaukar ta ministoci. Ya aka yi suke alaƙa da gwamnoni da ministoci da shugabannin ƙasa, amma ba sa alaƙa da ƴan uwansu malamai? Saboda waɗannan ba su da kuɗin da za su ba su, waɗancan kuma suna da kuɗin da za su ba su. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni ban ga dalili ba da za a ce malami bai ɗauka waya. Kai waye? Tambaya da nake kenan. Ban ga dalili za a ce malami bai ɗauka waya. Duk abin da zaka, na san mutane suna damun ka, mutane suna kira su yi mana shirme a midiya, amma wannan bai hana ni in toshe sauran jama'a. Wani yana so ya magana da kai muhimmiyar magana, ka riga ka kashe wayarka, ko ba a samun ka a waya, ko ka sa wayarka a wani tsarin da ba a samun ka a matsayinka na malami.
Sai wanda yake da lambar shi ya yi sai.
Wannan ba shine kaɗai dalili ba, gaba ɗaya ba a hulɗa da su. Jama'a muna ganewa? Wani lokaci za ga an buɗe wuta a mimbari akan wani gwamna ko wani mutum, wani kuma mun sauƙaƙa mai, wanda ya buɗe ƙofa ana iya samun wayar shi a matsayin shi na gwamna ko mai wani muƙami, za a samu wayar shi a mai complain. Kaga ba za a zo a ta faɗar shi ba, tunda ka riga ka ba mutum shawara kuma ya ce maka in Allah ya yarda zai ɗau mataki, ai ka saurara ka gani. An lura? Shi kuma wanda gaba ɗaya ya toshe ƙofar da za a same shi. Kansila fa mutum zai ci kansila sai ya sake lamba waya. Eh? Kansila wata tsiya ce? Ko ciyaman wata tsiya ce? Ba wata tsiya ba ce, amma in ya ci wannan sai da ɗauka waya. To haka ɓangaren malinta, malamai da yawa na sani sai dai ka kira matar shi. Ni zan kira matarka? A wallahi ba kai sa ba. In ɗauki wayata in kira matarka ta gaya ma za mu, a sai dai mu bar alaƙar. Amma ba yadda za ka yi da ni in kira matarka. A ce an fi samun wayan matarka, in kuna tare za ta gaya ma wane zai magana da kai, sannan sai ka kira shi. To sai dai mu bar alaƙa in dai sai na kira matarka. Ba daidai ba ne malamai su toshe kansu. Ko da duk wanda ya kira zai kunduma min ashar, Allah bar rufe wayata, ya kunduma min din sai in gode kawai a wuce wurin. Amma ba dalili ba, ni ban yadda da wannan hujjojin da ake kawo ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wannan matsalar dai za mu yi ƙoƙari a ga yadda za, amma dai matsalar ta fi ƙarfin mu. Yanzu wannan bayanan da muke, wani yana ganin mu ba mu cancanta mai magana ba, shine dan midiya ya cancanta ya magana. Don haka yana iya fitowa zazzage ka akai, ba matsalar su ba ne. Ai kwanan nan turka-turkan da ake yi, yara ne sun fito wane kaza dan ta'adda ne shi ke sponsoring yan ta'adda, ba ka da dalili, ba an ka ba ka an ce ka kawo hujja ka kasa, ba ka da dalili, wane kaza dan ta'adda ne, wane kaza shi ke ɗaukar nauyin yan ta'adda, shi ke ba su bindiga, shi ke kaza, duk ba yaran mu a haka suka kare fa. Ga kuma ayar Qur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a wata riwaya fatathabbatu an tusibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. A waye gari an zo an tirke ka an ce wane abu kaza da ka ce wane yana yi, ina dalili? Babu. Sai mutum ya fara apology yana nema kuma a ainihin ƙwace shi. Duk abin da zaka yi a matsayinka na musulmi ka sani ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ko da nan duniya ba a yi maka hukunci ba, in ka je lahira fa Allah bai barin ka, saboda abin da ka faɗa baka faɗe shi bisa hujja ba, baka faɗe shi bisa dalili ba. Mun saba da cin mutuncin juna, mun saba da cin zarafin juna, amma inda za a kare al'ummar mu da jininta da rayuwarta ba mana. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.